Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani abu ne ya faɗo min a rai, sai na yi kamar in aikata sai kuma na kasa. Can wata zuciya ta ayyana min zai fa iya rasa ransa a koda yaushe. Ai kuwa da sauri na yi ƙasa gami da saita bakina a saitin nasa da ke a buɗe tare da ƙanƙame hannayena da rufe idanuna tamkar wacce ke tsoron ganin abin da za ta aikata. Iska na fara hura masa gami da danne ƙirjin shi da iyakar ƙarfina. In na hura masa iskar a baki sai in koma in danne ƙirjin shi yanda zai samu damar fitar. Tunda shi ba zai iya fitarwa ba. Sai da na yi hakan kusan sau ba adadi sannan na fara yunƙurin cirewa. Sai dai me, ji na yi ya sa hannun shi ya maida kaina saitin bakin shi da nufin in ci gaba da abin da nake masa. Ba ni da wani zaɓi da ya wuce in ci gaban kamar yadda ya buƙata. Sai dai ba a je ko'ina ba ƙarfina ya fara ƙarewa. Shiru na yi lafe a jikin shi don da na yi ƙoƙarin tashi sai in ji ya riƙe ni. Ɗan saurarawa na yi ko kaɗan gami da saita hannuna saitin ƙirjin shi, a nan na ji bugun numfashinsa ya koma daidai. Don haka na ƙara yunƙurin tashi daga jikin shi a karo na biyu. Yanzun ma ban ci nasara ba, dole na haƙura. A yau sosai na ƙare masa kallo don daga cikin zuciyata sai da na furta kalmar tubarakallah masha Allah. Sosai na saki baki da hanci ina kallon zubi da tsarin halittar da Ubangiji ya yi masa. Ko iya fuskarsa kaɗai abin kallo ce, fari ne tas, yana da manyan idanu wanda ƙwayar idanunsa ta kasance grey. Ga suma mai kyau har gaban goshi take saukowa. Ƙara gyara kwanciya na yi gami da shagala da kallonsa. Tun daga wannan gyaran kwanciyar da na yi ban ƙara motsawa ko sanin abin da ke faruwa ba. Kiraye-kirayen sallar asuba ne suka farkar da ni. A firgice na fara ƙoƙarin tashi a jikinsa. Jin an riƙe ni a karo na biyu ya sa da sauri na ɗago kaina ina sauke idanuna a saman fuskarsa. Idanunsa a rufe ruf tamkar mai bacci, shagala na yi da kallon zara-zaran gashin idonsa. Ban ankara ba sai ji na yi an hura min iska a saman fuskata har ta kai ni da rufe nawa idanuwan ba tare da na shirya ma hakan ba. Shi kuma har lokacin idanunsa a rufe suke. "Me ya kawo ki nan?" Shi ne abin da ya fara fita daga bakin shi. Ba tare da ya buɗe idanunsa ba har yanzu. Rasa me zan ce masa na yi, don haka na yi banza da shi. Ƙara ƙarfin riƙon da ya min ya yi wanda har sai da ya kai ni da sakin ƙara a saitin kunnen shi. Gami da sake ƙanƙame shi. "Oh ya Allah! Ba ki da hankali ne ko so kike ki kashe min kunne ne?" Yi na yi kamar in share shi amma na kasa. Har sai da na cire baki na ce da shi, "Ni dai ba ruwana da kai, kawai ka sake ni in yi wucewata. Ta ya za a yi a ce daga taimako sai zalunci ya biyo baya a madadin godiya? Na kira ki ne ko na ce ina buƙatar taimakon ki ne?" "Abin da za ka faɗa ma kenan?" "I, ko na roƙe ki ne?" "Laifina ne, da na sani da ban zo ba ai." To da sai aka ce miki zan mutu tunda ba ki zo ba? Kar ki sa a ranki wai kin yi min wani abun kirki ne da har zan yaba miki ko in yi miki godiya, a'a ko ɗaya. Don na san da wata manufar a ranki don haka ɓace min da gani. Jiki a sanyaye na miƙe gami da nufar hanyar bedroom ɗin da nake. Sautin muryarsa ne ya yi tsinkaye a cikin kunnuwana wanda suka ja na waigo da ɗan saurina. Miƙa na ga yana yi gami da lanƙwasa hannayen shi gefe da gefe alamun yana tattare da gajiya ko tsamin jiki. Yake cewa, "Lutuwar yarinya kawai, duk ta bi ta daddanne ni, ga shi nan jikina duk ciwo yake." Har ga Allah maganarsa ta yi min ciwo, don har kallon jikina na yi wai in ga ta ina na zama lutuwa a jikina ko kuma ya faɗi hakan ne don raina ya ɓaci. In kuwa haka ne tabbas ya yi nasara, don kuwa da ƙyar na iya tausasa zuciyata ba tare da na ce da shi komi ba. Kai tsaye bedroom na faɗa na yo wanka gami da ɗauro alwala na yi sallata iya yanda na iya. Gado na koma don in samu cikakken barci mai natsuwa, amma da zarar na rufe idanuna sai fuskarsa ta fara yi min gizo. Kunnuwana kuma suke tariyo min kalmar lutuwa da ya kira ni da ita. Har amsa kuwwa sautin muryarsa take min sai in ji shi tamkar a kusa da ni. Ko da na sauko daga gado da wata irin yunwa na farka, kai tsaye na fito domin samun abin da zan sa ma bakina.
Sai dai ina fita na ga an banko ƙofar shigowa falon da ƙarfin gaske. Idris ne ya shigo a wahalce, ƙafarsa na zubar da jini sakamakon shigar wani ƙarfe a jikinta. Jikina rawa ya fara yi, na yi kansa ba tare da na iya ce da shi komai ba. Bai tsaya ba sai da ya lalleka duk rooms ɗin da ke gidan. Ga alama wani abin yake nema. Cikin yanayin dakiya ga wanda yake cikin tsananin wahala ya ce, "Ina ƙaramin oga yake?" Ban sani ba. Na ba shi amsa muryata na rawa sakamakon ganin halin da yake a ciki. Duk da irin rayuwar da na yi a baya, amma ban saba ganin jini ido da ido haka ba. Sai dai gani nake yi shi ko a jikin shi. Shin wani abu ya same shi jiya da daddare? Eh, amma ya samu sauƙi. Kin tabbata? Da kai kawai na iya ba shi amsa, kuma har yanzu ban ko iya matsawa daga inda nake ba. Can you help me, please? Tambayar shi ta katse min tunanin da ya ribace ni. Kai kawai na iya ɗaga masa don tuni na riga da na zama speechless. Room ɗinsu ya koma, ba jimawa sai ga shi hannunsa ɗauke da wani ɗan ƙaramin first aid box. Ya samu wuri ya zauna a cikin falon gami da yi min alamar in matso kusa da shi. Sai da ya tuna min duk abin da zan yi masa amfani da shi da kuma yanda zan yi. Sannan ya sa iya ƙarfin shi ya cire ƙarfen da ke ƙafarsa. Da ƙarfi na ƙwalla ƙara sakamakon ganin yadda jini ke tsartuwa a jikinsa. Yanda ka san a jikinsa aka cire abin, ko shi bai shiga halin da na shiga ba. Rasa ta ina zan iya fara taimakonsa ne, amma ganin yadda yake lumshe idanunsa ya ƙara firgita ni sosai, jini yake fita kamar ma ana ƙara ƙarfin fitarsa ne. Da sauri na yi azamar fara ƙoƙarin tsaida shi da ɗan abin da ya nuna min. Cikin ikon Allah na samu jinin ya dakata har na naɗe masa wurin. Yacce ka san wacce ta yi yini tana aiki, haka na miƙe sai faman haɗa zufa nake. Shi kuwa ya lif kamar wanda barci ya ɗauke shi. Sai da muka kwashe wajen 20 minutes sannan sai ga shi kurum ya shigo. Kamar wanda aka jefo sa. Gaba ɗaya hankalin shi yana kan Iris tun da ya shigo ya gan shi a kwance. Buɗe manyan idanun shi ya wanda kai tsaye ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin fararen idanun Mahanur. Wani irin harbawa ƙirjinta ya yi, tsananin kyawunsa da kwarjinin shi da ya dame shi a sanadin kamewarsa da tsare gidansa su suka nemi sawa jikina wata irin mutuwa da kasala har da ɗimuwa. Cikin ƙarfin hali na ɗauke idanuna daga cikin nashi ina mai maidawa kan Iris da ke faman shan azaba. Ganin ya ƙi cire idanun shi a kaina ya sa na tsargu har na kai ga cewa da shi, wallahi ba abin da na yi masa, ni ma a hakan na ga ya zo, ban san komai a kai ba. Ko ta kanta bai bi ba, ya juya yana mai maida ganin shi kan Iris. Yana cewa da shi, ina ka shiga jiya, me ya faru da kai? Fatan kana lafiya dai ko? Wannan su ne tarin tambayoyin da ya jero masa ba tare da ya tsaya ba, hankalin shi duk a matuƙar tashe. Na faɗa tarko ne ba tare da san ko su waye ba. Cikin dakiya da juriyar yake ba shi amsar. Kamar ya ban gane ba? To kai me ya fidda kai a daidai irin wannan lokacin kuma ba tare da ka sanar min ba? Na ɗana na'urar bibiya a wayar baƙuwar mikiya. Sai na ga alamar na nuna min ya kusanto zuwa nan gidan. Shi ne na fita domin in duba, kuma a time ɗin na ɗaura girki a kicin. To shi ne na faɗa cikin tarkonsa, amma ina da yaƙinin ba sa hannun baƙuwar mikiya a ciki, maybe ma ko sun aikata masa wani abun. Don na yi ta ƙoƙarin sake ganin alamarsa amma ban gani ba. Mai yiwuwa sun so su yi amfani da shi ba tare da ya farga ba sai daga bisani. Subhanallahi, ina fatan dai ba su cutar da kai ba. It is minor. Ya ba shi amsa a taƙaice gami da nuna masa ƙafar. I'm sorry, ka ji, ban ji daɗin hakan ba. Ba damuwa, to amma me kake gani ya kamata don gudun kar mu samu wata matsalar? Kasancewar yanzu ba mu san su waye ke farautar mu ba da kuma dalilinsu. Mu bar gidan nan cikin ɗan lokaci tun kafin su farga da mu. Ok, ba damuwa, zan yi magana da Bibi mu ji yanda zai ce, tunda bai kamata mu yi tafiya a irin wannan halin da nake ba. A'a, kar ka yi masa magana. Dan na yi masa tun a lokacin da nake cikin tsaka mai wuya. Ƙoƙarinsa ya dakatar da mu domin tsoron faɗawa komar mai jar barfa. To amma su waɗannan su waye da ba mu sani ba? Ka ga kenan muna cikin haɗari ta ko'ina, ko dai mu zauna su riske mu ko kuma mu fita a yi fito na fito. Shiru ya yi na wani ɗan lokaci alamun yana son ya tantance mafita ƙwara ɗaya da za ta fishe su domin kar su yi gudun gara su faɗa gidan zago. Ka tabbata za ka iya tafiya a cikin wannan yanayin da kake? Da kai ya ba shi amsa, ku shirya, gobe ƙarfe 3 na dare za mu bar gidan nan, saboda a wannan lokacin ne Nake da yaƙinin duka ɓangaren guda biyu ba za su fito neman mu. Ko da za su fito, to za su buƙaci hutawa a sannan. Kamar yadda ya ce hakan ta kasance, sai dai tun ba su yi nisa ba aka fara bin diddiginsu a mota. Sosai Irfan ke tsala gudu don ceton ransa, amma ina, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ga suna ƙoƙarin yi masa ƙawanya. Ga su sai ƙara yawa suke, shi kuma ba gwani ne wajen driving ɗin mota ba. Dukkaninsu hankalinsu ya yi mugun tashi da rashin sanin mene ne abin yi. Musanya suka yi, Aries ya amshi tuƙin, hakan ya sa suka sami ‘yar damar da suka yi musu tazara. Yana ganin haka ya samu wani gurin da yake da duhu. Bishiyoyi ne suka yi ma gun rumfa. Sai ka yi da gaske sannan za ka iya gane da akwai wani abun a wurin, saboda yanayin yadda gurin ke da duhu, kasancewarsu a cikin daji. Motar ya dakatar gami da juyowa ya fuskance su su duka, yana cewa cikin sauri da rawar murya, "Ku sauka kai da ita, ku shiga cikin dajin nan, ku yi duk mai yiwuwa wajen ganin kun tsira har wannan hujjojin su isa inda ya dace. Ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na ɗauke musu hankali." Tun kafin ya ƙarasa ya dakatar da shi da cewa, "Ba inda za ni, a tare muka fito, don haka duk rintsi ba za mu rabu ba. Za mu faɗi tare kuma mu tashi tare. Ko da kuwa mutuwa ce a tare za ta riske mu. Ka saurari maganata, in ba haka ba za mu yi biyu babu. Ko ba ka kula da yadda suke ƙara yawa ba? Ba mu da wani abu da za mu kare kanmu da shi ko da mun nemi taimako. Kafin ya zo mai afkuwa ta afku, don haka kar ka yi jayayya." Duk wannan abun da ke faruwa Mahanur na zaune cikin matsanancin tashin hankali, ruɗani, razani duk su ne abin da suke ɗawainiya da ita. Ta rasa tunaninta, hankali da nutsuwarta, komai nata ya tsaya. Hatta da ƙwaƙwalwarta ta tsaya da aiki ko kusa ko kaɗan ba ta gane abin da ake ba. Hasali ma gilmawar mutane kawai take gani a idonta. Ni ne babba a cikinmu, don haka in sadaukarwa ce ni ya kamata a ce na yi ta. Don haka in tafiyar ta kama, kai ya kamata a ce kun tsira, ni kuma sai na fuskance su. Jayayya sosai suke a tsakaninsu, ganin tabbacin Aries ba zai haƙura ba ne ya sa shi dole ya haƙura ya ɗauki jakar da hujjojin ke ciki. Ya goya suka nausa cikin dajin shi da ita. Tun ƙwaƙwalwarta ba ta iya gane komai har wahala ta sa ta dawo hayyacinta, sai dai ruɗani gami da razani da nake a ciki sun hana ni in tantance me ke faruwa. Hannuna da ke a cikin nasa na fuske da ƙarfi tare da samun wuri na tsaya. Kai wallahi ya isa haka, don me? Na gaji, daga nan ba inda zan ƙara zuwa. Wahalar ta isa haka, wannan shi ne abin da ya fara fita daga bakinta. Speechless Irfan ya zama na wani gajeren lokaci, don da zarar ya yi niyyar yin magana sai ya ji wani abu mai zafi gami da girma ya tokare masa maƙogwaro. Sai faman tauna leɓɓansa na ƙasa yake gami da kawar da idonsa a kanta ba tare da ya tsaida su a kanta ba. Da ƙyar ya iya cire baki gami da fusgar iskar numfashinsa ya ce da ita, "Ban fahimci abin da kika ce ba. Kunnuwana sun kasa gaskata abin da suka ji. Anya ma kuwa kina cikin hankalinki? Kar ka wani wahalar da kanka wajen dogon tunani ko fashin baƙin zancen da na yi, domin ina da tabbacin ba wata sarƙaƙiya a cikinsa. In so kake in maimaita maka, ba ni da haufi, a shirye nake da in sake." Katse ni ya cikin hasala, da alama yana ƙoƙarin danne kaso mafi yawa na cikin halin da yake. Kar ki yi tunanin wannan gudun tsira da rayuwar da muke yana faruwa ne domin ceton ranki ko nawa, a'a. Muna yi ne don wannan hujjoji da muke tare da su. Amma baya ga haka da tuni mun yi hannun riga da ke. Ni ban san wannan ba saboda wannan wahalar ta ishe ni. Ban san manufarku a kaina ba, ban ma san ku ba gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma, don haka ka yi tafiyarka idan har ci gaba da tafiyar ya zama dole. Amma ni ba zan ƙara matsawa daga nan ba. Ka bar ni in ci gaba da watangaririya da rayuwata a duk inda na tsinci kaina. In fact, ban ƙi ita mutuwar da kanta ta zo ta ɗauke ni a nan wurin ba. Don ba ni da wani buri ko fata a rayuwata. Ita rayuwar da kanta take tafiyar da ni, ba ni ke tafiyar da ita ba. Don haka na gaji da wannan wahalar. Kanshi ya riƙe da hannu guda da ƙarfin gaske, sai gaba da baya yake. Jikinsa har wani karkarwa yake. Tabbas ba don dalili guda biyu ba da sai na tafi na bar ki. Wala Allah za ki koyi darasin da zai maida ki cikin hankalinki da nutsuwarki. Ko ma me za ka ce sai dai ka ce, amma ni daga nan ba inda zan ƙara zuwa. Na fi mil tsayuwa zan yi. Wata tsawa ya daka min da ƙarfi gami da cewa, "Rufe min baki, mannerless girl kawai.
In ba don sanin ko ke wace ce ba, in ba don sanin ko ke wace ce ba da na yi da kuma kasancewarki mace, da tuni na daɗe da zare ki daga cikin rayuwata, ta hanyar hukunta ki akan tarin laifuffukan da kika aikata wa rayuwata a baya da yanzu. Don haka dole ki bi ni ko da ko za mu faɗa cikin wuta ne a tare. Sosai tsawar da ya min ta firgita ni, ji na yi ma kamar in saki fitsari a tsaye. Jikina rawa yake karkarwa kamar wacce ake kaɗawa gangi. Komi nashi ya canza, idanun shi har wani shuɗi yake. Maganar shi ta ya san ko ni wace ce ta yi matuƙar girgiza ni. Ta fi kuma komai ɗaukar hankalina. Na rasa me ya kamata ya fito daga bakina. Ƙarar wayar da ke aljihunsa ce ta tsinkayi kunnuwanmu. Shi kanshi ya manta da ita. Ɗagawa ya yi ba tare da ya iya cewa komai ba saboda halin da yake ciki ba zai iya cewa komai ba. Sai daga can ɓangaren aka fara magana. Baƙuwar mikiya ke magana, tabbas kun yi kuskure. Sai dai yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne. Ku samu wuri mai tsaro da kuka yarda da shi. Zan bibiye ku ta wannan wayar, duk rintsi kar ku fito. Ko ku bari a kama ku. Ina nan zuwa ni da mutanena. A kowane hali sai mu bar wurin a tare. Da gaske ka san ko ni wace ce? Na tambaye shi ba tare da na bar shi ya shaƙi numfashi ba mai tsawo ba bayan ya ajiye wayar da yake. Ko kaɗan bai nuna alamun zai amsa min tambayar da na yi masa ba. Hakan ya sa na maraice har da matsowa kusa da shi ina riƙe shi har da su riƙe masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.